Kafin mu tsaya, akwai ɗan abin da nake so in ɗan yi jan hankali a kan shi, abu guda biyu. Abu na farko, matsalar da ake ta magana a kanta ta abin da yake gabanmu kwanan nan ɗin nan na rigingimun maganan su Halifa Sunusi da su Alhaji Shehu. Abin ya zo da damuwa ƙwarai. ‘Yan uwa sun kutsa wa lamarin da damuwa sosai. Abin da nake nufi sun kutsa lamarin da damuwa sosai, yana wannan? Sun kutsa wa lamarin da damuwa sosai. Abin yana nema ya ƙetare, saboda ina ganin rubuce-rubucen al'umma, yana nema ya ƙetare rigiman Alhaji Shehu da Sarki Sunusi har ana kama magabata. Wani kaji ya yi magana mara kyau ga Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, dan na gani. Wani ya yi magana mara kyau ga iyayen Halifa Sunusi ɗin. To ya kamata dai mu sani, shi wannan halifancin duk da ake ta rigima a kan shi, wallahi formality ne. Formality ne. Kuma ba wanda ya fahimci cewa ma'anar halifancin wannan da aka ce Halifa Sunusi yana yi shine duk mu bar shehannanmu, mu bar muƙaddamanmu, mu koma amsa umarni hannun Halifa Sunusi. Abinda ni na fahimta da maganar halifanci, wani mutum ne wanda mutanen Kaulaha suka ga idan aka jagorantar da shi zai taimaka wa 'yan ɗariƙa wajen tsara musu kyakkyawar rayuwa da taimaka musu cikin lamuran rayuwa. Ba ana nufin an ayyana shi a matsayin khalifan mu da ma'anan khalifanci, don mun san maratib na jagoranci a ɗariƙa guda uku ne. Akwai muƙaddami, akwai shekhi, akwai khalifa. Muƙaddami yana saman muridai, shekhi yana saman muƙaddami, khalifa na gaban shehi. To ba an naɗa Sarki Sunusi a matsayin khalifa da waccan mustalah ɗin ba. A'a, wannan wani wakili ne da zai jagoranci. Kuma dukkan ƴaƴan shehannai ma da za a ce shehu wane yayi wafati, khalifan shi wane, babban ɗan shin nan da ake naɗawa a gidajen shehannai. Ba fa ana nufin cewa wannan khalifancin yana nufin khalifanci ne har na ruhi ba. Ta iya yiwuwa wanda yake ɗauke da sirrin mahaifin ba wannan ɗan ba ne ba babba, wani ne can wani wuri. To don haka mu abin da muke kallo, duk rigingimun nan da za a yi, a tausasa harshe, a kuma girmama magabata. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Waɗannan magabatan sun riga sun wuce. Kuma ina ƙara jaddadawa, Maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu daban, Alhaji Shehu daban. Alhaji Shehu idan yayi aiki irin wanda Maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi yayi, zai iso martaban da Maulan mu Shehu Dahiru Bauchi. Ko yanzu Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu anhu wani ne ya zo kama shi ce na naɗa khalifa? Ba wanda ya naɗa shi khalifa. Amma yau dole wanda ya so ya so, wanda ya ƙi ya ƙi, ya san Shehu Dahiru Bauchi jagora na ɗariƙa. To da haka ni kiran da nake yi, mu aje waɗannan rigingimu. Kuma ni astaghfirullah, ban dai son kutsawa cikin abubuwan dai, amma nasiha nake ma ƴan uwa. Da Alhaji Shehu da Sarki Sunusi dukkaninsu jagorori ne, dukkaninsu, amma ba ma'asumai ba ne. Ta iya yiwa kowannensu ya kuskure. Dan Allah dan Annabi, ko za mu nabbahar da wani cikin kuskuren shi, mu nabbahar da shi cikin girmamawa. Ni da nake maganar nan, ina da abin da na taɓa yi wanda ina alfahari da shi. Ina tunawa akwai ranar da wannan ne rana na farko da zan faɗi wannan in public. Akwai ranar da na ɗauki waya a nan Abuja na kira Ali Shehu, na ce masa, "Maulana, in dai ana gari ina son haɗuwa da ku." Ya ce mun, "Ina gari, ka same ni a gidana in dai daga nan zuwa awa 1, awa 2." Ranar wata Juma'a ne, mun gama sallar Juma'a, muna tare da Malam Mustapha Adinga. Na yi masa waya, sai ce min, "Gobe dai zan tafi Bauchi, amma da yau ina gari." Ina kashe waya sai na ce Malam Mustapha, na ce, "Allah aka kalla, zo raka ni wani wuri." Sai na ɗauke shi a mota muka tafi gidan, ma ban san ina ne gidan shi ba a Sokoro. Shi ya riƙa min waya da kanshi, "Kana daidai ina? Ka bi wuri kaza, ka bi wuri kaza." Shi Ali Shehu, na same shi har gida, na iske shi tare da babban ɗan shi Sidi Muktar. Dan haka sai muka zauna mu huɗu.
Muka gaisa a falon shi. Na ce, "Maulana, abin da ya kawo ni wurinka, wata magana nake so in yi. Yanayin da kuke ciki da Sarki Sunusi." Da yin wannan maganan an kai shekara 1 da wani abu yanzu. Zan ma iya faɗin date saboda ina da date ɗin a rubuce. Na ce masa, abin da ya kawo ni, Maulana, damuwoyin da ke tsakaninku da Sarki Sunusi, na zo in sa bakina a kai, ƙila ba zan rasa shawarar da zan bayar ba. Ya ce to yana jina. Na ce masa, "Maulana, kaga kai jagora ne, kuma kana da irin naka baiwawakin da Allah ya maka, ƙila a cikinsu akwai wadda kana da wata baiwa keɓantacciya da Sarki Sunusi bai da ita." Na ce Sarki Sunusi jagora ne, cikin baiwawakin da Allah ya masa, wala Allah ƙila akwai wata baiwa da ya keɓance shi da ita wadda kai baka da ita. Na ce, akramakumullahu, da ya kamata yanzu idan kuka haɗu da kai da irin baiwawakin da Allah ya ma, da Sarki Sunusi da baiwawakin da Allah ya masa, in kuka haɗa kawunan ku za ku amfane mu. Na ce ku manya ne, kun riga kun ƙetare duk wannan abun, ba ku zai cuta ba, mu na bayan ku da muke da raja'i a cikin ku, mu abin zai cutar. Na ce don haka roƙon da nake yi, ku haɗu da kai da Sarki Sunusi, ku yi amfani da baiwan da Allah ya muku a haɗe, ku taimaka mana. Na dai yi maganganu sosai, kuma ya tsaya ya saurare ni har ƙarshe. Sai da na gama, ya ce mun, "Ka gama?" Na ce na gama. Sai ce mun, ni fa ba ni da wata damuwa da Sarki Sunusi in person. Wannan abin da ya faɗa min kenan. Ya ce amma ina da damuwa da matsalan khalifanci. Ya zana min abubuwa da yawa da yake gani a mahangashi shine dalilin shi na wannan. Daga cikin dalilai ya faɗa min wani abu guda ɗaya wanda zan iya faɗa, don ya faɗa min dalili ɗaya, biyu, uku, huɗu, har sun kai biyar ko shida ina zato. Yanzu haka ina iya recalling ɗinsu, amma daga ciki ba duka zan iya faɗa ba. Sai ce min yayi daga cikin dalilai, ya ce kaga Sarki Sunusi, tun da wannan wallahi da lafazin Ali Shehu nake faɗa, ya ce min kaga Sarki Sunusi, duk a ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya akwai da Shehu Ibrahim a Najeriya, shi kaɗai irin shi, shi kaɗai Allah ya ba mu a wannan zamanin, shi kaɗai Allah ya ba mu. Ya ce me nake nufi da shi kaɗai Allah ya ba mu? Ya ce ɗan boko wanda ya kai zurfi a ilimin boko, ya haɗa da ilimin addini bakin gwargwado, ya riƙe manya-manyan mukamai, yake da kima a duniya, duk inda ya je shi mutum ne muhtaram, yake da abin hannun shi wanda zai iya yin amfani da dukiyan shi ya aiki. Ya ce wanda Allah ya ce kuma ɗan sarauta, ya ce wanda Allah ya haɗa ma waɗannan abubuwan a duk faira a Najeriya shi kaɗai muke da shi. Ya ce lokacin da aka samu incident na maganar masarautar Kano, da an bar shi ya je a baiwar da Allah ya masa, ya ce da ya mana wani amfanin da ya fi wannan rigimar da ake yi. Ya ce Sarki Sunusi yana da influence ɗin da in shugaban ƙasa yake nema a Najeriya zai iya yi. Ya ce to da ta wannan ɓangaren ya koma aka ƙarfafe shi, wata rana za ka ji an ce ga shugaban Najeriya ɗan Tijjaniya ɗan faira. Ya ce ba alfahar mu ba ne. Sai ce to wannan gurbin da zai iya zuwa ya cike mana, idan ba shi ba duk Najeriya ba mu da wanda zai iya zuwa ya cike mana wannan gurbin kamar shi yadda shi zai cike mana. Sai ce kash, maimakon a bar shi a wancan ɓarayin, sai aka ɗauko shi aka kawo shi harkar da a cikinta mun yawa. Abin da ya faɗa da lafazin shi, ya ce sai aka ɗauko shi daga waccan harkar da ba mu da kowa sai shi, sai aka kawo shi cikin harkar da muna da yawa, sai muka kama rigima. Ba ina so in barra maganan da Alhaji Shehu faɗa kan wannan cewa daidai ba ne, amma dai ina so in faɗi cewa ni na taɓa yin wani attempt na in yi magana da su a ƙarƙashin ƙasa, ko da yake ban iya samun Sarki Sunusi ba. Samun Sarki Sunusi yana mana wahala gaskiya, domin ba zan manta ba akwai wani issue da ya tashi ina so in ga Sarki Sunusi ni ɗin nan akan ma wata matsala daban, amma protocol nan ne masu haɗan da Sarki Sunusi ya gagara. Aka ce in rubuta takarda, na rubuta takarda na bayar, amma har yau maganar da ake ba wanda ya kai wurin Sarki Sunusi. So shi kanshi Sarki Sunusi da buɗaɗɗiyar ƙofa gare shi, yadda na iya takawa na samu Alhaji Shehu, na iya faɗin abin da na faɗa na ji daga bakin shi, zan iya zuwa in samu Sarki Sunusi iya takawa in faɗi abin da zan faɗa in ji daga bakin shi, la'alla la'alla a iya samun kusaci. Saboda in ba a yi da gaske ba, adadin mutanen da za a riƙa samu tsakaninsu, wanda in ya je zai samu Alhaji Shehu ne ya ziga shi akan abin da yake kai ya ƙara ɓatawa.
Ya je ya samu Sarki Sunusi ya ziga shi akan abin da yake kai, ya ƙara ɓatawa. Don haka in dai waɗannan mutanen ne guda biyu tsakaninsu, to ba za su shirya ba. Bayan ba za su shirya ba, mu ake cuta, mu na ƙasa mu ake cuta. Da haka rigiman Sarki Sunusi da Alhaji Shehu rigima ce, wallahi tallahi duk wanda yake murna da ita, in kana murna da ita, misali kai kana goyon bayan Sarki Sunusi, gudunmuwan da zaka ba da shine ka zazzagi Alhaji Shehu, ko kai kana goyon bayan Alhaji Shehu, gudunmuwan da zaka ba da ka zazzagi Sarki Sunusi, kai ne victim na farko, kai ne wanda zaka fara cutuwa na farko a cikin wannan matsalar. Dan haka wanda yake son amfani a cikin wannan matsalar, wallahi wallahi shine wanda zai yi ƙoƙarin daidaita koda ta hanyar sassauta rigimar ne tsakanin Alhaji Shehu da Sarki Sunusi. Su dai kamar da nake faɗa sun riga sun yi nisa, mu ne a ƙasa za mu cutu, amma su kam sun riga sun wuce. Duk abin nan da ake yi, idan aka ce an zo duk an dagula lamurra, mu ne victim na farko. Da haka ina kira ga 'yan uwa mu yi ƙoƙari mu yi fatan Allah ya haɗa tsakaninsu, ba Allah ya raba tsakaninsu ba. Raba tsakaninsu ba ci gabanmu ba ne, haɗa tsakaninsu shine ci gabanmu. Alhaji Shehu yana da baiwa irin tashi wadda ko ba komai yau ka ji shi can, gobe ka ji shi. Yanzu misali matsalar mutanen Kaulak ɗin nan da suka tafi Kaulak suka ɓace, ban san wani jagora a ɗariƙa a Najeriya da ya yi tsaye akan neman ina suke ba kamar Alhaji Shehu. Yana America, an yi waya da shi, aka faɗa masa, shine labari na farko, take kirawo Prime Minister Niger ya yi magana da shi. Ƙarshe ni da Alhaji Shehu muke magana, ina masa waya yana cana, mun yi ta waya da shi akan matsalar su, yana updating ɗina, ina faɗa ma waɗanda suke da alaƙa da su. Dan akwai wanda ya sa na tsakiya, zan ma iya faɗa, Sheikh Abbas Sadauki ya kira ni ya sanya na tsakiyar cewa da Allah ta ya za a ƙara pushing wajen neman labarin mutanen nan. Da haka duk abin da na yi magana da Ali Shehu, na yi magana da Saidi Siraji Kauran Asha, na yi magana da Ali Shehu, ina ta magana da shi saboda shi ya bibi lamarin tsakanin Burkina Faso da Niger, har aka kai zuwa wani amsa na ƙarshe da ya bani. Na ga Sheikh Abbas Sadauki, ba dole in faɗi me ya faɗa ba, kuma ba dole in faɗi wannan ga iyayen waɗanda 'ya'yansu suka ɓata ba, amma da Ali Shehu ya faɗa mu wata magana da na san kila ko daga baya ya faɗa ma wasu wannan. To me nake nufi? Irin wannan himmar da yake da shi da damuwa a ce wani lamari ya shafi ɗan uwa, ko da yana da wasu kusakurai ta wani ɓangare, to irin wannan baiwar tashi da an haɗu da shi akan wannan baiwar an yi aiki. Bayan shi ni ban ji wanda ya yi irin wannan movement ɗin ba. To ashe komun yadda raunin Ali Shehu ke, yes, na yarda wallahi yana da rauni, na yarda, ba ina tsarkake Ali Shehu ba, yana da rauni ƙwarai da gaske a wuraren da rauni ɗin ne za a iya ambata. Kuma ni da nake cewa yana da rauni ba ina faɗi da kaskantar da shi ba ne ba, amma dai ina faɗi akan cewa duk ɗan adam duk inda yake da rauni, akwai kuma janibin da yake da alkhairi. To ya habba za mu kalli ɓangaren alkhairi ɗin dan mu amfana da wannan alkhairi ɗin maimakon mu yi condemning ɗin su gabaki ɗaya. Shi ko Sarki Sunusi ana magana amfanonin shi da damammakin shi, ai ba ma za a iya faɗa ba. Damammakin da yake da shi, in ka danganta damammakin shi da damammakin Alhaji Shehu, zan iya ce maka kamar bambancin sama da ƙasa ne. Yes, damammakin da ke tsakaninsu, abin da Sarki Sunusi in ya niyya zai iya yi wa 'yan Tijjaniya, 'yan faira a ƙasan nan da magana, zai iya yin ɗaukar ƙarar da magana ko da rubutu layi ɗaya ya amfani duk 'yan fairan Najeriya. Yana da wannan damammakin. So ta ya za mu yarda kawai mu zo mu yi watsi da waɗannan damammakin da su duka biyu suke da shi saboda wani abu personal interest nasu? Idan Allah dan Annabi ina kira, ba wai ina kira ga su ba ne, ina kira ga mu musamman, tunda yanzu matsalar tamu tafi ciwo, zagin magabatan nan da ake yi, musamman kamar da na fara da shi cewa wasu zaka ji suna faɗin munanan maganganu akan Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, wasu suna faɗin munanan maganganu akan magabatan Halifa Sunusi, tun da kan Sarki Sunusi da sauransu. Akwai wani post da na ga wani ɗan uwa ya sharing, ko da yake da na koma account ɗin Facebook na wanda ya post ɗin ya goge daga baya. Maganganu yayi akan shi Sarki Sunusin ma da shi da iyayen shi su waye waye Sarki Sunusi a ɗariƙa. In ana maganan Alai Shehu, ya kawo wata kalma mummuna ya danganta akan janabin wannan ahalin. Amma ai ahalin gidan Sarki Sunusi ai ba abin renawa ba ne. Idan fa ana ce da za a mai da ɗariƙa gado, to su ne asibai da ci da farali, su ne masu ci da farali a faira, su ne asibai a faira. Ma'ana an zo raba gado a gidansu kaɗai zai ƙare.
Mu ɗinnan duk Najeriya wanda kaga ya ci albarkacin faira ba gado bane, ya ci albarkacin ta ne a babin wa iza hadar al-ismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu. Wallahi a haka muka ci albarkacin faira dukkan mu. Kowane ne shehi a Najeriya ya ci ne albarkacin farzuquhum minhu, hadar al-ismata ne ulul qurba wal yatama wal masakin. Sai aka ce to farzuquhum minhu, amma masu gadan su ne gidan Bayero a ɗariƙa. In aka koma maganan gado da aka, in ana maganan gado aka gada su Sarki Sunusi su suke da wannan abu. Sarki Alhaji, Allah ya ƙara masa yarda, shi ya kawo mana wannan alkhairin. Kuma ina jaddadawa, Shehu radiyallahu tun da yake zuwa Najeriya ya sauka a Kano, bai taɓa sauka gidan wani malami ba, gidan su Sarki Sunusi su ne masu masaukin shi. Duk alkhairin da ya bubbugo wa arewacin Najeriya, ko in ce Najeriya duka, daga wannan gidan ne. To ya zaka musu gorin ɗariƙa har ka riƙa cewa su a ɗariƙa su waye? Ai mai faɗin wannan ma nayi mamaki, na tsaya ce to wai shi wannan me yake nufi ne? Ai inda duk yake tunanin akwai wata albarkan da ya dogara, to ta zo ne a matsayin alhakin ido. Masu ita, masu gado da farale da asirci su ne su Sarki Sunusi. Da haka abin kai ya kai gori da zuwa ga wulaƙanta iyaye. Sannan Maulan Musho Tsaro sun Bauchi, mutumin da ya samu daga Shehu radiyallahu anhu ce ka je duk abin da ka faɗa ni na faɗa. To kai yanzu da kake zagin Shehu Ɗahiru Bauchi, kai wane ne cikin shi hannun ɗariƙa ce ka je duk abin da ka faɗa shi ya faɗa? Wa kake da shi ya baka wannan matsayin? Kuma abin da nake mamaki, duk gaba ɗaya sai a ƙare ruwu sai a haɗa cikin Shehu Ibrahim ɗin. To amma Shehu Ibrahim ɗin da shi ne ya mai da wancan mai daraja, ya mai da wancan mai daraja, ba kai itirafin darajar waɗannan da Shehu Ibrahim ya darakta ba, kuma wai ka dawo kana ce wai kishin Shehu Ibrahim kake yi. Wani irin kishi kake Shehu Ibrahim? Ya ce ga mai daraja wani, ga mai daraja wani, ka ce dukkan su ba su da daraja saboda sun taɓa wata soyayya ka ta ƙarya. Ina jaddadawa, maganan ƙarshe da zan faɗa kenan. Duk wanda ya zagi Shehu Ɗahiru Bauchi saboda Sarki Sunusi, wallahi wallahi ba masoyin Shehu Ibrahim bane na gaske, maƙaryaci ne, yana son Shehu Ibrahim ne saboda wani interest. Duk wanda ya zagi familin Sarki Sunusi saboda Shehu Ɗahiru Bauchi ko saboda Alhaji Shehu, wallahi ba masoyin Shehu Ibrahim bane na gaske, ƙarya yake, wata soyayya ce personal ta son zuciya ta haɗa su da Shehu. Amma ba in dai ya masoyin Shehu ne ba zai zagi Shehu Ɗahiru Bauchi ba. In masoyin Shehu ne ba zai zagi familin Sarki Sunusi ba, magabatan Sarki Sunusi, saboda Shehu Ibrahim ya darakta su. Hatta Ado Bayero, wanda shine na ƙarshe a cikin layin su, Shehu Ibrahim a cikin wata huɗu bashi da ya a Kano ya faɗa, ya ce ana min Ado wa Ado min ana. Haka ya faɗa, tana nan an rubuta, in wanda yake da kasir yana nan zai je da muryan Shehu, ana min Ado wa Ado min ana. Shehu Mudi Salga yana fassarawa, ya ce ni daga Ado nake, Ado daga ni yake, kamar yana nufin shi da Ado abu ɗaya ne. Wannan shine iyaye da kakannin su Sarki Sunusi. In ka zo ka zage su kuma ka ce wai dan Shehu Ibrahim ka zage su, ƙarya ne, saboda wata soyayya ka ta ƙarya kawai ne. Da haka mu yi ƙoƙari mu taimaka wa haɗuwan waɗannan bayan Allah, ko da ta hanyar mu zauna mu yi addu'a, mu ce Allah ya haɗa kawunan su dan mu ci amfanin su su duka biyu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya ja. Magana ta biyu da nake so in yi, ita kuma magana ce akan wata shubuha da mutanen Shi'a suke zanawa. To amma ina ganin zan bari sai mun haɗa karatu na gaba, saboda wannan lokacin ya ja, na ɗan tsawaita akan maganan matsalan wannan ta'aliƙin na Sarki Sunusi. So Allah da tabaraka wa ta'ala ya bamu zaman lafiya, ya ƙara haɗa kawunan mu, ya bamu iko mu zama waɗanda za su zama sun ba da gudunmawa wajen haɗuwa, ba sun taimaka wajen rabuwa ba. Duk inda za a ce ga hannunmu wajen rabuwa, kar Allah ya kawo mu cikin wannan lamarin. Duk inda za a ce ga inda za a ba da gudunmawa wajen haɗuwa, Allah ya ba mu ikon wannan haɗuwar. Mu musamman da ake ganin mu tare da Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Makari, wanda ƙarara ma ana ganin wai neman haɗin kanmu ma har ta kai ga waɗanda maƙiyanmu ne na gaske. Tunda ga mu nan ‘yan kafila har da ‘yan izala muna neman haɗin kai. To wanda zai nemi haɗin kai da ɗan izala ma, balle ɗan uwanka ɗan ɗariƙa wanda manhajin ku ɗaya, kawai wata rigima ce kaɗan ta haɗa ku, wanda ba manhajin ku ɗaya ma kana neman haɗin kai da shi, balle kuma wanda manhajin ku ɗaya. So mu fatan mu kenan kullum Allah ya ƙara haɗa kan al'umma cikin abin da zai zama amfani. Su kuma waɗanda suke ganin sana'ansu shine su ziga wancan, su ziga wancan, su zagi wancan, su zagi wancan saboda a rabu, su a zaton su wai wannan ne soyayya. Wallahi duk wanda ya ƙara farraka tsakanin Sarki Sunusi da Alhaji Shehu ba masoyin Sarki Sunusi bane. Wanda ya ƙara farraka tsakanin Alhaji Shehu da Sarki Sunusi ba masoyin Alhaji Shehu bane. Masoyansu na gaskiya su ne waɗanda za su taimaka wajen haɗuwansu. Allah ya ƙara haɗa mu albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.